1 ga watan Mayu na kowace shekara rana ce da ƙungiyoyin ƙwadago a Jamhuriyar Nijar ke gudanar da bukukuwa a matsayin rana ta ma'aikata a faɗin duniya. A wannan shekara ƙungiyoyin ƙwadago a nan Agadas sun gudanar da taron addu'o'i da fatan Allah ya zaunar da ƙasar Nijar lafiya tare da bayar da gudunmuwar jini a cibiyar bayar da jini ta jihar Agadas. Saɓanin bukukuwa da kuma defile da a baya ƙungiyoyin ƙwadagon ke shiryawa. Salifu Manzo shine shugaban ƙungiyoyin ƙwadago na jihar Agadas, ya bayyana mana irin bukukuwan da suka tsara albarkacin ita wannan rana.
Tun da sahe mun je an yi sabkar Kur'ani a nan gidan mai martaba sarki na Abzin. An yi sabkar Kur'ani, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Allah sa ƙasar mu ta ƙara samun wanga kwanciyar hankali da duk wani abin da zai kawo mana tashi tsaye cikas ka Allah ya gusa shi daga cikin karkarar na tamu har sauran ƙasashen namu na su Mali da na Burkina. Don banda wannan akwai yanzu muna cikin gurin inda ake ba da jini. Yau kowa ya san da jini ba sayan shi ba ake kuma ba kera shi ba ake. Kenan badawa yana cikin gudunmuwar mu wadda muka kawo ga gajiyayyu, ga wanda suke buƙata. Ga mu ma da kanmu muna iya buƙatar shi. Don kuma muka zo mu ba da jini. Kuma ba ƙare ba wannan, hallo za mu je tsakaninmu saboda bana akwai yanayin da ma'aikata suke ce aka ce akwai wani thème irin na shawara da za mu yi na ma'aikacin gwamnati ya kamata ya zama shi ma soja ne a cikin wannan tahiya ta refondation ta ƙasa. To shine za mu je mu tantamna wannan magana tsakaninmu dukan mu fuskanci maganan mu ƙara waya mutane kai kuma kowa ya san inda ake ciki. To kun ji dai irin abubuwan da muka yi a bana. Yau sai kuka gani bana babu défilé, babu wannan, sai wa'annan abubuwan guda uku da na zana muku shine ya shiga gurin wannan défilé.
Hukumomi na jihar Agadas, a sahun gaba gwamnan jihar da kuma mai martaba sarkin Agadas, sun kasance a wajen waɗannan addu'o'i da kuma wajen da aka bayar da taimakon jini ga al'umma marasa lahiya, wanda daga ƙarshe mai martaba sarkin Agadas ya yaba da wannan mataki da ƙungiyoyin ƙwadagon suka yi a wannan shekarar.
Babban farin cikinmu sai wannan rana ma'aikatan ƙwadago suka zaɓi karatun Kur'ani domin halin da ƙasarmu take ciki, halin da ƙasashen AES suke ciki. Sai mu ce muna kai musu godiya domin zaɓin wannan hanya saboda tallafa ma ƙasarmu da addu'o'i domin zaman lafiya da kwanciyar hankali ga ƙasashenmu na AES kuma da ƙasarmu ta Nijar. Domin mu yi juyayi kuma mu yi fata ta kwanciya mai kyau ga jami'an tsaronmu da duka wanda wannan abin ta'addanci ya ritsa da su. Kira da gare mu shine na kamar yadda gwamnan jiha ya ce, to kowa ya duƙufa domin shirin ko ta kwana domin halin da ƙasar mu ke ciki. Za mu ci gaba da addu'a domin Allah ya kama ƙasarmu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Domin Allah ya ba shugabanninmu ƙarfin gwiwa na jagorancin ƙasarmu na neman 'yancin ƙashin kan ƙasarmu ta Nijar.
Ko baya ga addu'o'i da kuma bayar da gudunmuwar jini, ƙungiyoyin ƙwadagon za su ci gaba da taron muhawara don wayarwa da al'umma kai game da halin da ƙasar take ciki da kuma irin matakan da hukumomi ke ɗauka a wannan shekarar. Sannan hukumomin ƙwadagon sun miƙa tarin buƙatunsu ga hukumomi, inda suka damƙa ta a hannun gwamnan jihar Agadas, wanda suke buƙatar ya kai kokensu ya fadar shugaban ƙasar Nijar da ke a babban birnin Yamai. Ashiru Alhaji Mutari, Bakandamiya TV.